Tafi neman aure ba su Saboda iri-iri iri yake gaya maka, za ka ga Allah ka ga amma sai biya maka.
Gaskiya. Wannan maganar gaskiya, wa ke magana gaskiya, wa ke magana wani adalci, ka san su ka san kan yi
Za ka ga inda ka tsaya ɗin, inda ake zagi da kai, sai ka ga waɗanda suka jima suna cewar ko da ake ce muku makafi, idan aka maka wani sai anya waɗancan kila ba inda muke nan sun taɓa kasancewa akwai ɗan nisa suke ce mana gaskiya. Akwai buƙatun a tsaya a yi nazari a kan wannan kalmar, shin da gasken mu masoya ne wanda ba mu san ma ko da ake cewa okay. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma to ga lamba, wato ga lambobin mu na gaban akwatin talabijin ɗinku wanda za ku iya shigowa cikin shirin namu domin ku tofa albarkacin baki, wanda kuma a daidai wannan lokaci wato mun kasance ne tare da wato Honorable wato Jamilu Sani a garin Shemi. Honorable, muna muka barka da zuwa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka. Ina muku barka da warhaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Duk da cewar masu kallon mun suka ga wannan fuskan ba bakwa bace gurin su, sai kuma ga tambarin nan ya fito fili, wato ita wannan hula. A duba da cewar a wato ka kasance ɗaya daga cikin wanda suke ko 'yan takara na kansila wato a jam'iyyar NNPP, wato a mazaɓar garin Sheme, karamar hukumar wato Kunci, wanda aka fi sani da Gari a da ke jihar Kano. A taƙaice ko kuma gurguje, jam'iyyar ka ta NNPP ta wani tsari na abin da ake kira wato consensus, wato sasanci kenan, a yanda aka kafa kwamiti mai wakilcin mutum kamar ko tara ne a kowace karamar kuma 44 ke jihar Kano. Yaya ka kalli yadda wannan kwamiti ya gudanar da aikin shi? Ko wani ɓangare kana ganin an mai adalci, ko kana kallon ko shawarar da kake ganin zaka bayar a cikin ita wannan jam'iyya taku?
To, da farko ina so in nemi afuwan masu kallo dangane da rashin isata a kan lokaci sakamakon yanayin ruwan sama da aka tashi da shi a babban birnin tarayya a Abuja. Ina mai neman afuwa na rashin kasancewa ta da wuri. Sannan ina ƙara muku sallama a karo na biyu. A kamar yadda kai bayani, sunana Jamilu Sani Garin Sheme, ƙaramar hukumar Kunci, wadda aka fi sani da Gari a halin yanzu. Ka yi min tambaya dangane da yadda na kalli yadda aka gudanar da zaɓen cikin gida na fidda gwani, wanda ake kira da zaɓen cikin gida, wato primary election da Turanci, yadda jam'iyyar mu ta tsara da kuma yadda aka gudanar da shi, ko yaya na kalli al'amarin dangane da tambayar da kamun. So alhamdulillahi, kamar yadda aka sanar cewa jam'iyya ta kafa kwamiti na mutum tara waɗanda za su gudanar da zaɓen cikin gida na 'yan takarkari, ma'ana daga kansila zuwa ciyaman. So kuma duka waɗannan kwamiti na mutum tara suna da matakai: akwai a matakin mazaɓa, akwai a matakin ƙaramar hukuma, akwai a matakin jiha. Wannan kwamitin mutum tara nan da ka gansu. So wanda yake neman takarar ciyaman, waɗannan mutane mutum tara su za su tantance shi, kuma su za su yi mai zaɓen fidda gwani, su za su kawo maslaha a cikin gida. Wanda kuma yake neman kujerar kansila, to lalle dole ya koma mazaɓa ya tuntuɓi waɗannan mutane, su za su gaya mishi yadda za a yi da tsare-tsaren da za a yi da kuma yadda za a fitar da ɗan takara. Wannan a taƙaice kenan. Dangane da yadda aka fitar da wannan tsari shine, a gaskiya akwai kurakurai, akwai kuma inda aka yi abubuwan da ya dace. Misali, za a iya cewa a na ciyamomi kaso 50 cikin 100 babu matsala, kaso 50 cikin 100 akwai matsala, a yayin da shi kuma zaɓen kansiloli yake zama kusan kaso 99 wannan damage ne, bai yi ba, akwai matsaloli, akwai gyare-gyare da yawa a cikinsu. Wannan shine dangane da yadda aka gudanar da zaɓen fidda gwani na cikin gida a jam'iyyar NNPP a jihar Kano.
Dangane da zaɓen da ke karatowa na ƙananan hukumomi wanda za a gudanar ranar 26 ga watan 10.
A to, duba da cewar bayan wato wannan zaɓe na cikin gida da aka yi na fitar da 'yan takarkaru, wato da ake kira da final election kenan wato a turance, duk da misali ba wai an fita ne an yi layi ba, a kawai wannan kwamiti wato ita jam'iyya ta fitar a yadda aka fitar da waɗannan a 'yan takarkaru. A cikin maganganunka ka yi wani magana mai kama da cewar ɓangare kaza kaman abu ya tafi, ɓangare kaza wato abu kaman bai tafi ba, kaman wato masu kallon mu suna so kaɗan ƙara warware musu.
Na'am, dangane da yadda tsarin zaɓe yake, ita hukumar zaɓe ko ta jiha ko ta ƙasa, uwar jam'iyya ita ke da alhakin miƙa mata sunan ɗan takara.
Sunayen takarkaru.
Sunayen 'yan takarkari wanda za su yi takara a wannan jam'iyya. Sannan ita kuma wannan jam'iyya tana da damar gudanar da fidda ɗan takara ta hanyoyi misali uku zuwa huɗu. Akwai hanya ta farko wacce mafi akasari ita ake fara yi, wato ana ce mata consensus, ma'ana maslaha kenan. Idan matakin maslaha bai yiwu ba, sai a tafi ga zaɓen fidda gwani wanda ake ce ma zaɓe wanda delegate za su yi, wakilan al'umma. Shi ma wannan hanya ce wadda idan ka zama ɗan takara ta wannan hanyar, babu matsala a ciki, za a iya an saka. Idan zaɓen delegate bai yiwu ba, akwai zaɓe da ake ce ma ƙato bayan ƙato, wanda 'yan jam'iyya za su haɗu gaba ɗaya su zo su gudanar da zaɓen fidda gwani, su fitar da ɗan takararsu. Wannan ita ce hanya ta uku kenan. Idan ma duk wannan bai yiwu ba, za a iya tara jama'ar gari a ce ku bi layi, kai haunan, kai haunan, a yi zaɓe, wanda ya jama'a shi suka fi yawa shine ɗan takara. Wannan hanyoyin da ake bi kenan domin fitar da ɗan takara a kowace jam'iyya. So amma ita jam'iyyar mu mai albarka ta NNPP ta fito da tsari ne na maslaha, shine har ta ce a kafa kwamiti na mutum tara waɗanda za su je su yi wannan zaɓe na cikin gida. Idan suka gudanar da zaɓe, duk da haka su ma akwai sharɗoɗi da ƙa'idoji wanda idan suka karya su, kai a matsayinka na ɗan takara za ka iya ɗaukan mataki. Misali, wannan mutum tara cewa aka yi idan suka je su yi nazari, su fitar da 'yan takara daga na ɗaya, na biyu, na uku, har zuwa adadin yawan waɗannan 'yan takara. Da fatan ana fahimta ta. Idan kuma suka yi wannan tsari, ɗan takara ya ga bai gamsu ba, ko kuma idan suka yi wannan tsarin su kansu za su ɗauka ne kacokam daga mazaɓa su kai ƙaramar hukuma, su kai ma jagorori na ƙaramar hukuma. Su kuma sai su duba, sai su tantance, su ga shin wannan hukunci da waɗannan jagorori na mazaɓa suka yi yana daidai, bai da wata matsala, wani ɗan takara ya cancanta. Idan suka yadda cewa haka ne, kaga an samu mataki biyu kenan. Sai su ɗauka su kai mataki na jiha. Mataki na jiha su ma za su zauna su yi nazari, su duba su gani akwai matsala ko kuwa babu matsala. Idan suka amince, to shikenan, ka zama ɗan takara. Daga nan za a zo a kawo maka wani form wanda ake ce ma consensus and affirmation form. Shi kuma wannan consensus and affirmation form yana nufin form ne na 'yan takara wanda aka yi maslaha. Kowane ɗan takara zai rubuta sunan shi, ya kuma sa hannun shi, ma'ana alamar sa hannun shi, dukkan ku kun aminta, kun yadda wani shi ne ɗan takara. Daga nan sai a ɗauka a miƙa ma hukumar zaɓe ta jiha. Shikenan, ka zama ɗan takara. Idan kuma primary election aka yi, za a haɗo ku da hukumar zaɓe da jami'an tsaro a gudanar da wannan zaɓe. A cikin wannan zaɓe za ka gan shi na primary election ne, shi kuma ba consensus ba ne. Shi ma idan aka gudanar da shi, za a zo da waɗannan 'yan takara wanda ka kada su da kuma jami'an tsaro a gaban kowa. Kowa zai sa hannu ga yadda aka yi aka da ɗan takara. Haka idan na 'yan jam'iyya ne, haka idan na jama'ar gari ne duka. To kaji yadda ake yi a gudanar da wannan zaɓe na cikin gida. Amma a ita yadda aka tsara a wannan tsari da aka yi na yanzu, ba haka aka yi ba.
Ya kai to?
Yawwa, da farko tsarin da aka fito da shi na cewa mutum tara su zo su fitar da ɗan takara, ka gani yanzu misali tsarin da aka fito da shi da farko, an zo mazaɓa, an zauna, an yi nazari da shugaban jam'iyya na mazaɓa da shugaban CRC da Kano Proper da Lafiya Jari da CRC, su ne da sauransu, su za su fitar da wannan takara da na ɗaya da na biyu. Ni a misali zan bada misali da kaina, mu huɗu ne muka fito takara. Akwai wani wanda yake shine na ɗaya, akwai ni, ni ne na biyu, Akwai wani na uku ana ce mishi Awal, akwai na huɗu wanda yake shi kansila ne ma mai ci.
Wanda yake
Kansilan riko, yes, kansilan riko ne ma. Amma shi ne ya je na huɗu a wannan zaɓe da aka gudanar na wanda na kwamitin da aka naɗa. Na huɗu suka kai shi. To amma bayan an gama wannan ƙiriniyyar da komai da komai, lokacin da za a submitting na wannan takarda, an kai Matsawa, an kai matakin ƙaramar hukuma, sun gani.
Za a miƙa.
To daga matakin ƙaramar hukumar sai aka samu wasu sai suka rubuta abin da suke so. Wannan na ƙarshen sai aka dawo da shi farko. Sai aka ce ai shi ne waɗannan wanda kwamitin mutum taran nan suka ayyana a matsayin ɗan takara.
Na'am, wato an canza abin.
An canza abin kenan, ƙasa ta dawo sama. Saboda yana ba ci ban ma sani wanda suka sa annabi ba. Aka ɗauki wannan takarda aka kai ta ofishin jam'iyya. Jam'iyya ta ansa. To su kuma waɗannan na farkon nan, su ma sai suka ɗauki wannan takardar, su ma sai suka kai ofishin jam'iyya. Kaga an sami 'yan takara biyu kenan, da wancan na ƙarshe da kuma wannan wanda kwamitin uwar jam'iyya ta turo na farko. A ƙa'ida kuma ta jam'iyyar mu, idan aka yi maka abu wanda baka gamsu ba, za ka rubuta petition.
Korafi.
Za ka rubuta ƙorafi ka kai uwar jam'iyya, ka ce zaɓen da aka yi baka gamsu da shi ba. So uwar jam'iyya still duk da haka.
To Kafin ka ci gaba, honorable, ga wani mai kira, bara mu ji. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah.
Ina tare da Hajiya Salamatu daga Katsina.
To Hajiya Salamatu, barka da wannan lokaci a Katsina.
Barka ka dai, ba mu da wuta, ban ji batutuwan da kuka yi magana a kai ba.
To Allah.
Amma na ji wani kaɗan daga cikin duhu, amma ban san wanda kuka yi magana a kai ba.
Na'am, to mun yi magana ne a jaridunmu sun ƙunshi a wato ci gaba da wato ziyartar wato jihar Borno, babban birnin Maiduguri, na game da wannan ibtila'i da ya faru na ruwa. Sannan kuma sai TY Danjuma ya ce lalle lalle yana kira ga shugabannin tsaro su gaggauta kawo wato ayyukan 'yan ta'adda wato a wannan ƙasa. Sannan kuma sai Janar Abdulsalam Abubakar ya ce lalle ilalla wato gwamnati ta tashi ta farka, al'ummar Najeriya suna cikin wani kuncin rayuwa da wato damuwa a daidai wannan lokaci. Kaɗan daga cikin wasu abubuwan da suka ƙunshi jaridun da muka kawo kenan wannan.
Da farko dai ina jajanta ma 'yan Barna, ya ma mun riga mun yi magana akan 'yan Barna, Ubangiji Allah ya kawo musu mafita.
Amin.
Amma duk gwamnatin nan da take cewa, na ji kamar ana cewa 'yan majalisa wai sun ba da tallafin ko miliyan 100 da nawa. Wannan duk ƙarya ne. Tallafi sau nawa ana cewa an ba da tallafi, an ba da tallafi, wa aka ba? Nan sojoji suka kai ma Tudun Biri yake ma farmaki, ne aka yi masu? Wa'annan mutanen kawai ka bar su, saboda Allah ka zai mamu maganin su, saboda yan majalisa su kansu ai suna da haƙƙi akan talakawansu. Nawa aka yi da in gwamnati ta ki aiwatar da abu, yan majalisa su sa doka, in ba su sa doka ba, wai su sa doka ma gwamnati dole. Ai suke da ikon su da shugaban kasa, suke da ikon su da shugaban kasa. Ko ba wanda alhakin mu ya rataya a kan su irin ɗan majalisu, saboda su ke da haƙƙi akan talakawa. Kuma na mun ga ba su mana komai ba, ba abin da suka yi mana. Wannan ma tallafin kila yadda dai ake kyautata zaton shi gwamnan Zulum din yana da adalci, watakila dai ya taimaka ya yi din in ma sun ba da kuɗin. Don wani formalities ne sai a ce wai an yi kaza, an yi kaza. Kuma gwamnatin nan tuntuni muke yi, shekara 10 da ta wuce mun san kanya ne duk abin da take cewa, ba wani abin da take ma talakawa. Talakawa kawai su mai da hankalinsu ga Allah, Allah shi zai musu magani. To ƙara ma yanzu wa'annan TY Danjuma ya ɗan yi magana da shi da wannan Salam, watakila ana jin ma maganar su suke ba. Tun yaushe muke da manya-manyan shugabanni? Shekara 10 ana kashe talakawa, shekara 10 kullum kwanan duniya ana kashe talakawa. Ga talakawa can cikin daji, ba abin da suka yi to suka yi mana. Mu dai muna neman taimakon Allah, ba mu neman taimakon kowa sai taimakon Allah. Kuma 'yan majalisun da suke magana, rep da senate, ai za su dawo gare mu sai sun sha dukan tsiya insha Allah. Sai yadda suka buge mu da yunwa da kashe mu da ake, mu ma sai mun rama da izinin Allah, da izinin Allah sai mun rama dukan da suka yi mu. Su nasu ma su ya zafi, saboda duwatsu za su gaya masu.
Ba wani ɗan majalisar da zai je mazaɓar shi yau ya ce ga wani abin kirki ne. Gwamnatin Tinubu ya sai su, saboda duk wannan tallafin ma da ake bada har da su suna da share a ciki. Duk wani jami'in soja yana da share a ciki. Duk wani wanda ka sani shine kusa a Najeriya suna da share a ciki. A su da share ba su komi ba yadda za a yi su bar Tinubu ya dinga yin abubuwan da ya ga dama a Najeriya. Babu yadda za a yi. Ba mu da wuta, ba mu da ruwa, ba mu da tsaro, ga yunwa ta ishi mutane, mutane na cin tafasa da ganyen awaki, amma kan ji ɗan majalisar nan ba tausayi ba imani. To Allah zai isa mana, Allah zai isa mana da izinin Allah, da izinin shi, da izinin shi. Mu ba mu da abin da za mu wanda ya wuce na Allah. A yi zanga-zanga, muna son a aiwatar da abin da za a kai ma gwamnati cewar ga halin da 'yan Najeriya suke ciki, a bi yara a kama 'yan shekara 18, 'yan shekara 20. Wani bala'i ya wuce wannan? Wai san akwai ɓata gari a ciki, amma wallahi yunwa ta sa mutane suna sata. Ba abin da yanzu mutane a kaga sun ƙara ɓata mamu Najeriya kenan. Dama ya ake ciki, muna wama da matasa marasa jin magana, to yanzu kuma an ƙara duniya su saboda ba wanda zai zauna yunwa ta kashe shi, dole ne ya je ya da abinci ya ci. Wai ba yana ba su goyon baya ba, amma da yunwa da bindiga ita ke kashe mutane a Najeriya. Ubangiji Allah ka kawo mana ɗauki. Su kuma 'yan Borno, Ubangiji Allah ka tallafa musu. Yace abin da ya same su wannan jarabawa ta Allah ce, mu ma haka ya jarabta mu. Ubangiji Allah ka sanya mu cinye jarabawa. Kuma duk muna da haƙƙi a wannan, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin duk wani azzalumi a Najeriya. Mu huta lafiya.
To muna godiya Hajiya Salamatu daga jihar Katsina da wannan gudunmawa naki. Ga kuma wani mai kira na gaba. Da muke tare?
Yusuf Loko, ina muku barka da safiya.
To barka da wannan lokaci, dan Hausa.
Na magana da zai ɗan Hausa na jihar a Kwantagora.
Na muna tare da kai.
So magana da wannan Abdulsalam ya da cewa, to ba za mu ce sun makara ba. Saboda inda duk da mutum zai fata da kairi, duk da dai ya daɗe, ba tun yanzu ya kamata a ce sun yi waɗanga maganganun da suka yi ba. To muna fatan su waɗanda aka yi sun ji, saboda mu mun shayi ba su ji. Mun roƙa ba su ji, to Allah sa maganar da waɗanda suka yi ta yi amfani. Sai magana mai kayan gwari da ka ɗauko yau. To dan barin da ko sai muka yi magana muka ce kayan gwari, ku ce a'a mu dai gyara. Wai a ce wai kayan marmari dai, a'a ai gwarin ce. Magana ne na gaskiya, yanzu ga shi da kan shi ya waɗi. Mun sha gaya muku wannan jam'iyyar ba jam'iyya ce ta talaka ba, ana kiranta da sunan talaka ne saboda babu adalci a cikin ta. Kuma duk wanda mu da ba mu shiga ciki ba, mu mun ga tsarin da ake yi, tsarin babu ci gaba a cikin jam'iyyar kayan gwari. Amma shi da kanshi mun taɓa magana yake kwaskwarima akan kayan gwari na yau ga ya tacin mashi, ya tabbatar da babu adalci a cikin wannan jam'iyya. Kuma wannan magana da ya faɗa gaskiya ne, ta faru. Sannan kuma abin mamaki da inda ita ga jam'iyya ta shahara wadda ake cewa ana renonta, ba jam'iyya ce da ta yi ƙarfi ba a Najeriya. Ya kamata irin wanga a dubi kokensu a gyara wanga abu. To na farko ne da ka ga wanga ƙazamin zaɓen da aka yi, haka zuwa general election haka za a yi shi ƙazamin zaɓe kuma a ɗauka a sha. Yadda yake wanda wanga bayanin ko, to babu gyaran da za a masu na ƙarshe ya zama na ɗaya, kuma duk yadda za su yi dole ba za su yi nasara ba. Inda aka tsaya haka aka tsaya. Ita dama jam'iyya ce ta kama karya aƙalla inda babu gaba. Mun sha gaya masu jam'iyya ce ta kayan gwari, jam'iyya ce wadda ka fi iyakanta a Kano dama. To saboda haka shi ya yi nazari tun yanzu, Nuru Koro bai kamata ya hita da hular nan bai lankwashe ta, ya ɗauki hula mai tuta ta ƙwarai ya kawa a kan shi ya hita da ita. Ni da fatan da muke mashi kenan. Saboda kada ya bari hawan jini ya kama shi. In dai na mutum na cikin wannan jam'iyya, to hawan jini na ya kama shi. To ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ya ku lafiya.
Abubakar Hausa daga Niger State, muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. To ga kuma wani mai kira na gaba. Da muke tare? Da muke tare?
Sunana Abdullahi Alhassan da ke Abuja.
Na'am, to muna tare da kai. Muna tare da kai.
Farko dai ina muku fatan alkhairi wannan gidan TV.
Na'am, sai ka dan ƙara daga muryanka.
Na farko ina muku fatan alkhairi wannan gidan TV.
To muna godiya.
Sannan abu na biyu, su shugabannin ƙasar mu gaskiya babu adalci a cikin rayuwarsu saboda ba su san da talakansu ba. Abu na uku, ba su san cewa talaka bane mai zaɓen su, sai ranar zaɓe ya yi su zo su neme su, sai suna neman ƙuri'a daga gare mu. To wannan ba shi ne abun da yake cikin rayuwarsu, sai ranar zaɓe ne za su yi tunanin wannan al'amari. Amma yanzu su ai ba sa zuwa kasuwa su je su sayi man fetur, ba sa zuwa su je su sayi magi ko daddawa ko saman bita. Wannan duk mu talakawa mu muka san da haka, dan haka su ba su da wannan tausayin a rayuwarsu. Mu da abin da muke musu fata, Allah ya shirye su, albarka alqur'ani. Mu kuma talakawa Allah ya ba mu ikon yi musu ladabi har zaran dai sun yi mana adalci a ƙasa, amma in aka mana adalci ba, mu kuma muna roƙon Allah, Allah ya musu su, albarka alqur'ani. Kuma na biyu, muna yi wa mutanen Borno jajen abin da yake faruwa. Allah ya kawo mana ƙarfi da gudunmawa, Allah ya ba mu ikon cin jarabawa, albarka alqur'ani.
Amin.
To assalamu alaikum wa
To muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma na kallon za wato za mu ɗauki mai kira na ƙarshe, daga shi za mu samu magana ga bakonmu. Da muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Da muke tare?
Sunana Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar, bakuwar Abuja.
To na muna tare da ke, a gurguje.
A gurguje bari in yi magana akan shugabanninmu na 'yan siyasar Najeriya nan, wayanda nake ga gaba ɗaya sun mai da hankali akan 2027. Ba sa duba menene ƙasar, musamman mu 'yan arewacin ƙasar nan, ba sa kishin menene yake faruwa a arewa, kuma menene kuma abin da yake faruwa a halin yanzu. Damuwarsu kawai takararsu, damuwarsu kuma kawai ya za su yi su ci zaɓe. To su sani kan cewar fa idan ba su yi mai kyau ba, ba yadda za su yi Allah ya mai da su kuma kan karagar mulki su dinga gallaza wa bayansa azaba. Shi mulkin nan na Allah ne, kuma Allah da ya halicci bayansa ba ya halicce su don baya son su ba, yana ɗan jarraba su ne game da saba masa da suke yi, yake ba su shugabanni daidai da su. Talakawa kuma kiran da nake musu, don Allah dan Annabi su mai da hankali su koma ga Allah. Duk abin da za su yi su bauta wa Ubangijin da ya halicce su, su roƙi Ubangiji Allah ya ba su shugabanni masu son su, ba su wayanda suke so ba. Saboda shugabannin nan da suke yanzu ba talakawa ne a gaban su ba, kansu ne a gaban kashin kansu, daga su sai 'ya'yansu, sai kuma abin da su suke so su yi a juya talaka. To talakan da suke tutiya da shi, ƙarya suke masa, ba sa mar abin da ya dace. Mulki kuma dan talaka ake yi, amma yanzu a nan Najeriya, musamman arewacin ƙasar mu, ba mu da masu kishin talaka, sai kishin kansu kawai, sai competition da suke yi na kansu da kansu. Da fatan dai Ubangiji Allah ya zaba mana shugabannin da suke son mu, ba wanda muke so ba. Ku tashi lafiya.
Amin. To muna godiya da wannan gudunmawa naki, kuma ke cewa mai kira na ƙarshe a daidai wannan lokaci. Honorable, idan na dawo gare ka, da ɗazu kana cikin magana ne wato na katse ka na fara amsan kiran waya. A cikin masu kiran waya akwai Abubakar Dan Hausa, wanda wato ya yi wani magana, kuma wannan ganin kaman kaji abin ne ce yana magana kan cewa ita wannan jam'iyya ta ku, in sun ce jam'iyyar kayan gwari, kaman kuna ganin suna muku wani shagube ne, sai kuma gashi yanzu lokaci yayi wanda ka fito kana amayar da wasu abubuwa. Ya ka kalla wannan magana nan shi?
To Malam Abubakar Dan Hausa, na ji batutuwanka. Sannan abin da nake so in jawo hankalinka a kai shine yanzu jam'iyyar mu ba alaman kayan gwari bane da ita, an canza mata launi da kuma take. Yanzu alamar ta zaka ga littafi ne da kuma riga da kuma hula irin ta kammala makaranta ɗin nan. A taƙaice ana so kowane ɗan ƙasa ya zama na cewa yana da ilimi ko Yana da ingantaccen ilimi.
yana da ingantaccen ilimi.
Sannan kuma an koya, an sa an mata kirari da ilimi ga kowa. Wannan a taƙaice kenan. Sannan kuma magana da kake cewa in cire jar hula ta in ɗauko wata alama in sa, ai shi ɗan Kwankwasiya ko bai sa jar hula ba, in ka kalle shi ka san ɗan Kwankwasiya ne. Sannan kuma a ƙasar nan babu wani tsari da zaka bi wanda ya wuce na Kwankwasiya. In ka ce a canza wata, to wacce za a canza? APC za a yi koko PDP za a yi koko wacce jam'iyya kenan, koko Labour? Duka jam'iyyoyin ai babu wanda suke da jagora tsayayye nagartacce irin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Har yanzu, har gobe, har yau, har jibi, muna nan a Kwankwasiya, ba gudu ba ja da baya, domin babu wani tsari da ya fi na Kwankwasiya, tsarin kawo ci gaba, tausaya ma al'umma, Gina rayuwar ɗan adam, ba wa mata da matasa jari da ilimi kamar tsari na Kwankwasiya.
To amma a cikin maganganun shi ya kawo wani gaba cewa yana kallon kamar kai ma kana korafi, ka kasance dan takarar kansila, kamar kana nuna damuwarka akan kamar an muku abin da ba daidai ba, na ƙarshe an ɗauko shi an dawo da shi na baya.
Wannan a
Shin kana kallon abin wannan gazawa ne daga shugabanku na kololo koko ga su waɗannan kwamiti ne?
A'a, ai shi wannan abu ne wanda idan kana da dogon nazari ba wani abu ba ne na tada hankali. A kan wannan gaba ma nake so in yi kira ga dukkanin 'yan jam'iyyar NNPP da masoya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ke ciki da wajen ƙasar nan da kuma jihar Kano gabaki ɗaya, da dukkanin waɗanda suka yi takara, da su kwantar da hankalinsu. Wannan ba wata matsala ba ce, matsala ce amma ba matsala ba ce. Sakamakon ko wanda bai taɓa siyasa ba, ko wanda baya ra'ayin siyasa, bai san yadda tsarin siyasa yake ba, idan ya kalli wannan tsarin ai ya san da cewa ba tsari ba ne na wanda irin na gogaggen dan siyasa irin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A'a, ni a tunanina, a hangena, tunda aka yi wannan kuma jam'iyya ta ba da dama a yi korafi, kuma idan aka yi korafi jam'iyya za ta ɗauki mataki, to sai a yi haƙuri har a jira a ga matakin da jam'iyya za ta ɗauka. Na farko kenan. Sannan kuma na biyu, ni a hakan ma tunanina yana bani cewa anya ko waɗannan jagororin ba wata wani alama ba ne, ko kuma in ce wani ɗebi da kanka aka, ban san yadda zan fassara shi da Hausa ba, in ce ko wani tarko ne aka ɗana musu, jagora Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗana musu na cewa ku je in ga iya adalcin ku, in ga iya abin da za su yi.
Su kuma suka cinye du.
Yau su kuma suka cinye du. Saboda wannan ai ta'addanci ne aka yi, zalunci ne, ba siyasa ba ce ba kuma demokuraɗiyya ba ce.
To yanzu misali wannan duk da Bamu da lokaci, da za ka samu daman ganin ido biyu da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a game da yadda aka gudanar da wani zaɓen wato cikin gida na fitar da yan takarkaru, akwai abubuwan da kai nazari wanda kana ganin akwai kurakurai a kai, me za ka fara ce mishi?
Eh, misali kaga yanzu kaga yan takarkarin nan duka waɗannan matsaloli na cewa ai consensus, ɗan takara su sa hannu, kaga akwai waɗanda ko shawara ma ba a yi da su ba, ko haƙuri ba a ba su ba, kawai sai dai suka ji an ce an canza ɗan takara. Kuma yawanci dukkanin inda aka yi zaɓuɓɓukan nan, idan ka je zaka tarar yan APC ne wasu aka ba, wasu kuma yaran su ne aka ba, wasu kuma ma zargin da nake yi a 50-50 ake cewa za a yi. Misali wanda ka san idan shi ya buɗe zai iya dukan teburi ya ce bai yadda ba, to ba za a tsaye da shi takara ba.
Wanda bai san, wato wanda bai san dawan garin ba.
Yau wanda bai san dawan garin ba, yawanci su aka ɗauko aka ɗora a kai, wanda za ka ga an ce in ka samu mulki za mu riƙa raba albashi, ko za ka ban kwangila, ko wani ajanda dai haka. To yawanci su ne aka ɗauko aka ba wannan.
Wato akwai dai an yi wata yarjejeniya.
An yi wata yarjejeniya, duk wanda bai yarda da wannan yarjejeniyar ba, to za ka ga an sutale shi. Kuma duk yawanci wannan tsarin akwai yan RAPC wanda suka takara 2018, cikin su ko mutum ɗaya bai samu ba, wanda suke riƙe da Kwankwasiyar. Kuma duk yawanci waɗanda aka ba yanzu za ka ga yan APC ne ma, wasu ba su iya
To amma yanzu kana kallon a wannan gaban kamar yadda kafin ai wannan zaɓen cikin gida na prime election ɗin nan ana ta kallon fa ko yan jam'iyyar PP ɗin nan, wato Sanato Barau Jibrin Maliya yana ta kwakwashe wato mambobin ku, kana kallon a daidai wannan gaban ba yi wasa ba, ba zai ci gaba da kwashe ku kuwa?
Maliya ba zai ɗauki ɗan Kwankwasiya ko ɗaya ba. Duka waɗanda yake ansa, ai shi ba ma gane mutane yake ba, yawanci waɗanda yake ake kawo mishi ma yan APC ne. Wani kuma sai an shi mutum masu 10 bai sani ba, a kawo mishi wannan a ce daga gari kaza, a kawo mai mutum ɗaya kuma sai mutum ɗaya, same person. To wannan ba abu mamaki ba ne. Kuma yan Kwankwasiya na halak na jini ba za su taɓa barin Kwankwasiya ba.
To, honorable, a ƙarshe,
Sannan ina so in nuna maka cewa ko da an ce kai ɗan takara ne yanzu, ka bar munna karanka ya kama zomo. Har yanzu akwai wata a ƙasa. Daga nan har ranar 20 ga wata jam'iyya na da damar canza ɗan takara.
A kowane lokaci.
A kowane lokaci.
Na'am,
To dan an ce kai nasara, ba nasara kai ba.
To a ƙarshe me kiran ka ga ayan jam'iyyar NPP a jihar Kano
Ina kira ga 'yan jam'iyyar NNPP da masoya Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso da su kwantar da hankalinsu. In Allah ya yarda wannan ta'addancin da aka yi za a baje shi, za a canza sabon tsari wanda kowa zai na'am da shi kuma kowa zai murna da shi. Don wannan ba demokuraɗiyya aka yi ba, da mazalanciya ne.
To da honorable, muna godiya, da fatan wani lokaci za mu gayyace ka dan ka fito ka ƙara wato beɗe mana guri har wutsiya, da fatan za ku koma gida lafiya.
To jama'a, wassalamu.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka za mu ja ɗaliban shirin namu na yau wannan rana ta Laraba. A madadin hukumar gudanar ta Kaftan da ke nun kawo muku wannan shiri, sai kuma yin ka sada mu da ku, sai kuma waɗanda suka kira waya, waɗanda kuma suka kira mu samu daman ɗagawa ba, to su yaƙuri sai su taran Allah ya kai mu gobe su kira kan lokaci domin mu ba su dama su tofa albarkacin bakin su. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Lakwan jagorancin ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, a huta lafiya.